Waɗanda a karkara, maganar da suka ji na mun yi watsi da waccan tahiya, domin wancan tsohon mai gidanmu ya riga ya tuɓe rigar da Allah ya yi mai ta sutura ya aje ta. To mu rigar da Allah ya ba mu mun kasa tun tare da shi tana nan, sai abin da na ƙaru.
Alhamdulillahi, fuskoki na mutanen kirki, 'yan aƙida da muka gani a wannan wuri ya tabbatar mana cewa Allah ya albarkaci jam'iyyar APC da nagartattun mutane waɗanda talalabiya ba ta ja su ba. A wannan iko ne na Ubangiji, shi dai isa ya haka. To muna ƙara gode mashi.
Na ƙalubalanci duk wanda yaka ganin yana iya fitowa ya karyata abin da muka yi, to ya fito, amma ya tuna bayan gaskiya sai bata. Kuma in dai za ka iya kallon wa'annan bayan Allah da taro a wannan wuri ka ce ba su yi gwagwarmaya a wancan wuri ba, ƙarya kai. To abu biyu ne: ko dai kai shege ne, ko kuma bacin uwaye ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Kama waɗanda a karkara, maganar da suka ji na mun yi watsi da waccan tahiya, domin wancan tsohon mai gidanmu ya riga ya tuɓe rigar da Allah ya yi mai ta sutura ya aje ta. To mu rigar da Allah ya ba mu mun kasa tun tare da shi tana nan, sai abin da na karu. Don haka shi ɗaya ya wucewa ta ba tare da mu ba. Duk wanda annan yana nan APC daren dam da yanzu, har tun daga sama har ƙasa, babu wani, da matanmu da mazanmu, kowa ya yadda ya bi wagga tahiya. Tahiya ta shi ɗaya, tahiya ta yi blindly, ba wai da mu ba, ko shi makamce na yaka tahiya. Don inda ya san irin da abin da ya faɗa ciki yanzu, wallahi bai ta. Mun riga mun sani ile lokaci bai kai ba nan mu buɗe aiki, amma za mu buɗe nan gaba kaɗan in Allah ya yarda.
A na farko bari in fara gode ma Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda cikin iyawar shi da yardar shi ya kaddara muna a zuwa wannan gari, garin jagora da ta Abdulaziz Yari, garin Talatan Mafara, domin mu gana da shugabanninmu na rusasshiyar tafiyar da muka baro na tsohon gidanmu, tsohon gidan Sanata Kabiru Garba Marafa, inda muka a yau muka shaidi haɗuwa da shugabannin ƙaramar hukumar mulki ta Anka da shugabannin ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara, waɗanda sun ka aminta, sun ka yarda da tsayawa a cikin jam'iyyar APC tare da jagorancin Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mafara, Marafan Sokoto, da kuma amininsa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da mai girma ɗan ƙaramin su, mai girma Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Babu shakka fuskokin da muka gani a wannan wuri sai dai mu ƙara gode ma Allah, domin da kuɗi ko wata dubara ke tara ku, da ba mu da kuɗi ko dubarar da muke iya tado da ku daga garuruwanku domin ku halarci wannan zama da yake gudana a yau a wannan gari namu na Talata Mafara. Mun zaɓi mu haɗa ƙananan hukumomi biyu da suka shafi Anka da Talatan Mafara domin sauƙaƙa muna na ayyuka waɗanda suke gabanmu a wannan gwagwarmaya. So muna godiya da wannan goron gayyata da kuka ansa domin ku zo ku saurari makasudin wannan ziyara da kuma wannan zagaye da muke yi, wanda muna kyau zato cikin iya Allah za mu zagaye ƙananan hukumomi 14 domin mu gana da mutanenmu waɗanda sun ka aminta su tsaya tare da mu a cikin jam'iyyar APC. Alhamdulillahi, dukkan mutanen da suka ziyarci wannan wuri, babu wanda an ka kara bakin bindiga an ka ce ka zo taron APC, babu wanda an ka sa makaca aka kamo shi aka ce ya zo taron APC. Dukkan ku ra'ayi ɗaya ya haɗa mu a wannan wuri, shine ra'ayin jam'iyyar APC, tare da amincewa cewa za mu ƙarfafi wannan jam'iyya ta kai a mataki na gaba. Alhamdulillahi, gidan da muka yi siyasa da ku, da kuɗi ake bayarwa, mun san da ba ta yi tasirin da ta yi ba a jihar Zamfara.
Amma ra'ayi da aƙida ya tsayar da mu, muka yi gwagwarmayar da muka yi, aka yi nasarar da aka yi a wancan gida. So ko yanzu wancan aiki da muka yi tukure na soyayya da ƙauna da kyakkyawan manufa da muke da ita, muna kira gare ku a wannan tafiya da muke yi ta jam'iyyar APC, saboda mu ba 'yan wanka ba ne. Ita wannan jam'iyyar da ku da mu aka taru aka haƙa ta, ta zama jam'iyya wadda take iya kafa gwamnati ko ta kafa gwamnati a matakin ƙasa da jihohi daban-daban a Najeriya. So muna ƙara gode ma Allah da wannan ni'ima ya bamu. Da Allah bai so mu da wannan ni'ima ba, da sai ya ban mu cikin masu jiran tsammani. Amma yau muna cikin jam'iyya wadda aka gina da mu, wannan ma ba ƙaramin ni'ima ba ce. A bara in shiga cikin makasudi na abin da ya tara mu a wannan wuri tare da ku. A mun haɗu kamar yadda muka yi jawabai a kowace ƙaramar hukuma da muka ziyarta, cewa wannan haɗuwa tana nufin sada zumunci. A kasancewa tun da muke wannan gwagwarmaya, akwai wanda sunan shi a takarda ɗaya yake, ba a taɓa kiran shi aka ce zo ka je ba, amma ra'ayi da soyayya tassa sai dai ciyaman kila ya buga mai waya daga Anka ko daga Mafara a mazaɓar shi ya ce za a yi kaza, ka je ka yi kaza. Amma yau cikin iya Allah wani abu ya faru, mun ce ku zo ku ji. Wannan ma mun girmama juna da mu da ku ne. Kun aje ayyukanku, mun aje ayyukanmu domin mu zo mu haɗu a cikin al'amari wanda muka yarda za mu yi a bisa zaɓin kanmu, a bisa ra'ayin kanmu. Wannan tahiya tahiya ce wadda babu cin amana, ba yaudara cikinta. Komi buɗe ake kuma buɗe za a yi shi in Allah ya so ya yarda. Mun sani shugabannin da suke wannan jagoranci a ɓangaren mazaɓu da local government zuwa mataki jiha mutane ne waɗanda suke da amana, waɗanda suke da tausayi, wanda da ba sa tausaya maku da ba ni zaton za ku iya haɗuwa mutane masu kamala a ce kun haɗu kun biyo wannan shugabanni inda sun ka ce ku a ce canza ku. Don haka wannan aminci da kuka ba su, muna kyau da zato in Allah ya soya da zai ci gaba da gudana a cikin wannan al'amari. Ba za su ci amana ba, mu ma ba za mu ci amana ba. Kuma mutanen da muke so mu baiwa wannan amana su ne jagororin wannan jam'iyya, tun daga Abdulaziz mai girma Dr. Abdulaziz Yari zuwa shugaban jam'iyya Honorable Tukur Umar Dan Fulani. Ba mu kyautata, ba mu masu zaton cewa za su ci amana mu in Allah ya so yarda. Muna kyautata zaton tafiyar da za mu yi da su a wannan jam'iyya za a ce ƙara yau da jiya ma, domin haƙoƙa na roman dimokuraɗiyya za su ci gaba da wanzuwa a kowace runwa, a kowace mazaɓa, a kowace local government a cikin wannan jam'iyyar tare da nasara in Allah ya so da izinin Ubangiji. A makasudin mu haɗu a wannan wuri, na farko na ce mu sada zumunci, mu ganku ku gamu, mu san su wane ne suka rage muna a cikin wannan jam'iyyar, su ma su san su wane ne za su yi wannan sabon mu'amala da su. Za su ci gaba da wanzuwa a kowace runwa, a kowace mazaɓa, a kowace local government a cikin wannan jam'iyyar tare da nasara in Allah ya so da izinin Ubangiji. A makasudin mu haɗu a wannan wuri, na farko na ce mu sada zumunci, mu ganku ku gamu, mu san su wane ne suka rage muna a cikin wannan jam'iyyar, su ma su san su wane ne za su yi wannan sabon mu'amala da suwa. Alhamdulillahi, fuskoki na mutanen kirki 'yan aƙida da muka gani a wannan wuri ya tabbatar mana cewa Allah ya albarkaci jam'iyyar APC da nagartattun mutane waɗanda talalabiya ba ta ja su ba. A wannan iko ne na Ubangiji, shi dai isa ya haka. To muna ƙara gode mashi. Amma haɗu ne domin kamar yadda na ce, mu gan ku, ku gan mu, mu ga waɗanda suka rage, mu ɗauki sunaye. Duk mazaɓar da sakatare na mazaɓar na tsohuwar tahiya ya biyo mu, shi ne zai ci gaba da jagorantar wannan mazaɓa tare da esco ɗin shi, domin a gudu tare a tsira tare. Duk mazaɓar da ciyaman, tsohon ciyaman na waccan tahiya da ya bi mu, shi ne zai ci gaba da jagorancin wannan mazaɓa, musamman in akwai adalci. To insha Allah shi ne za mu yi tsaye, za mu tabbatar da ya ci gaba da jagorantar wannan al'amari. A inda kuma aka samu elder ya aminta ya jagoranci mutanenmu kuma, insha Allah za a haɗu a gudu tare a tsira tare a aiki tare domin ganin jam'iyyar APC ta yi nasara. Idan muka gama haɗa waɗannan sunaye na mutanen da sun kai da zaɓin kansu za su tsaya a jam'iyyar APC tare da mai girma Dr. Abdulaziz Yari da Bello Muhammad Matawallen Maradun da Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. So idan muka haɗa waɗannan list, za mu zauna da jam'iyya Mu ce to ga mutanenmu da mun ka tantance na shugabanninmu a waccan tafiya, sun aminta za su tsayo a cikin wannan jam'iyya, kuma sun yi mubaya'a a shugabancinku, a jagorancinku. Sai mu nemi cewa duka sabbin shugabannin jam'iyya waɗanda muke da su na ɓangaren Abdulaziz da na ɓangaren Matawalle su haɗu da namu su yi aiki tukuru domin ganin jam'iyyar APC ta yi nasara a kowane mataki. Abinda muke roƙo shine bambance-bambancen gidaje da akwai, muna so Allah ya kawo da jam'iyyar APC shi, domin wannan abun shine ke jawo antipati, wannan abun shine ke jawo ƙiyayya tsakanin 'ya'yan jam'iyyarmu. Amma idan Allah ya ba mu iko muka tunkuɗe wannan gida-gida, muka ɗauki jam'iyyar muka sa gaba, so muna kira zaton kowa zai amfana kuma za a girmama kowa a cikin wannan mu'amala in Allah ya so ya yarda. So wannan shine makasudin haɗuwa da ku, mu gan ku, ku gan mu, mu ɗauki sunaye na waɗanda suke tare da mu, waɗanda sun ka aminta su yi wannan tafiya, mu hannunta ma uwar jam'iyya, uwar jam'iyya ta hannunta ma shugabannin ƙananan hukumominta, shugabannin ƙananan hukumominta su hannunta ma mazaɓunsu cewa ku nemi waɗannan mutane ku yi aiki da su. Daga yau sun taso daga can sun dawo nan, naku ne, namu ne, babu magana gidan wani suke, matsayinsu na 'yan jam'iyya, ku yi aiki tare da su domin ganin jam'iyyar nan ta yi nasara. Wannan shine makasudin da ya sa muka ce to ya kamata mu ziyarce ku, mu gaya muku matsayar da muke sama, domin idan ba mu tsaya muka yi tsari mai kyau ba, so mutanenmu da suka ce sun biyo mu ba ma za a san sun zo ba, ba ma za a san matsayinsu a jam'iyyar ba, ba ma za a san yawansu ba. Amma yau jam'iyya ta kalli banza ba ta tara waɗannan mutane. Ra'ayi da aƙida da yadda cewa za su tsaya cikin wannan jam'iyyar su ya tara su. Don haka idan jam'iyyar APC tana da kyakkyawan tsari kanmu, to mu ma muna da kyakkyawan tsari kanta, za mu runguma a cigaba da tahiya domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu insha Allah. Muna godiya gare ku. Duk inda aka ji wata matsala wata shahi jam'iyyar mu, to a kira mu, mu ma za mu kira na gaba gare mu domin ganin an taka ma wannan matsala burki, domin babu abin da jam'iyyar APC take buƙata a yau shine haɗin kai. Haɗin kan nan mu ne ke iya haɗa shi, ba shugabanni ba ne za su zo su haɗa mana shi. Don haka muna kira ga shugabannin jam'iyyar APC waɗanda za mu haɗu mai wannan aiki tare, su ɗauke mu a matsayin 'yan uwa na jini, makusanta a wannan jam'iyya ko masoya a wannan jam'iyyar, ga su yi mana kallon da suke mana a da, su yi mana kallon mutanen da muka zo mu karfafi wannan jam'iyya ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. So muna godiya ga shugabanninmu na ƙananan hukumomi da kuma shugabannin mazaɓu da kuma sakatarora da shugabannin mata da matasa. Muna godiya, Allah ya saka ma kowa da fice alkhairinsa. Allah ya tabbatar da nasara a jam'iyyar APC a matakin ƙasa da jiha har zuwa runhuwa. APC, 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 nasara, nasara, nasara! Najeriya, Najeriya, Najeriya! Allah shi ba mu nasara. Muna godiya sosai.
Kamar yadda kuka saurari jawabi na makasudin taro tare da shugaban wannan tafiya, Honorable Shamsu Shehu Kasida, kusan duk abin da ya kamata a faɗi ya riga ya faɗi. Abin da nake so mu ƙara da shi shine mu sa mu ranmu cewa mun ɗauki wannan tahiya da amana. Idan muka samu ranmu mun ɗauka da amana, kuma insha Allahu za mu ga hasken amanar da muka riƙe. Dukkanmu mun zaɓi mu zauna jam'iyyar APC ne kuma mu yi biyayya ga jagoran jam'iyyar APC kamar His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Shattiman Mafara kuma Marafan Sokoto, da His Excellency Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ministan tsaro kuma na ƙasa, da irin jagoranci Alhaji Tukur Umar Dan Fulani, Lawal M Liman Gabdon Ƙaura, da kuma wanda ke yin fafutuka wurin ganin ya haɗa kan jam'iyyar APC a faɗin jihar Zamfara, wato Right Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Na tsayo a gabanku ne yau domin in jaddada muku cewa ita wannan mu'amala da kuke gani, saboda babu wanda ya tilasta muku, babu wanda ka iya sayan ku, bayan gaskiyarku, riƙon amanarku da kuma amincewa da waɗannan jagorori. Ba mu da abun da za mu ba ku.
Sai dai wa'annan abubuwa da na lissafa suna zama da ku a jam'iyyar APC. Muna fata da mu da ku, Allah Ubangiji ya sa mu ci riba ko mu ci amfanin wannan tafiya. Alheri duk da a cikin wannan tafiya, Allah ya sada mu da shi. Kurakuran da ke cikinta, Allah ya kawar da su. Ina son ku gane, mutanen nan da suka ce sun bar jam'iyyar APC, babu cin mutunci tsakaninmu da su. Abin da yake tsakaninmu da su, kamar yadda Bature ka cewa, "What bind us together supersede what divide us." Abin da ya haɗa mu wuri ɗaya ya fi ƙarfi bisa ga abin da ya raba mu. Ina ganin da mu da ku da su, duk abin da ya haɗa mu shine Musulunci da kuma mutunta juna. So duk abin da ba wannan ba, ko ce mu'amala ce, aikin banza ne. Ba su yi laifi ba da suka ce su bar jam'iyyar APC. Sun zaɓi su bar jam'iyyar APC ne saboda can da suke za su tafi ya yi masu mafita. Mu kuma da muka zaɓi mu zauna jam'iyyar APC, muna ganin zama mu jam'iyyar APC shine mafita. So da mu da su babu gori, babu kare bin damo. Akwai mutuntawa tsakaninmu da su kamar yadda na ce. Mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa mai gidanmu ne, ko kuma in ce uba a gare mu. Duk mutumin da ya rene ka, ka kai wani tsawon lokaci kana gwagwarmaya tare da shi, yana nuna ma inda ka yi kuskure, ya gyara ma inda ya yi, inda ka yi daidai, a ci gaba ta yi haka nan. So ya zama uba gare ka. So akwai wannan mutuntawa na uba tare da shi. Akwai mutane ɗaya biyu da muke ganin girman su da mutuntawa su, saboda ba su ci mutunci mun ma mu ci nasu ba. Suna mutunta mu ko muna mutunta su, amma ra'ayi ya bambanta, kuma kowa da nashi ra'ayi. Amma bayan su, duk wanda ya shigo mu da rashin kunya ko kuma izgili ko neman walakantawa, to mu ma daidai muke da shi. Za mu yi daidai da abin da ya zo mu da shi. Gaskiya shi yasa duk wanda ya zo nan, gaskiya da amana ce ta kawo shi a nan wurin. Da muka zo Mafara ko Anka, akwai ciyaman na Anka, ko da wasu ke maganganu suna cewa an tara wasu mutane waɗanda ba mutanensu ba ne. Ko da wasu ke maganganu suna cewa an tara wasu mutane waɗanda ba mutanensu ba ne. Na ƙalubalanci duk wanda yaka ganin yana iya fitowa ya ƙaryata abin da muka yi, to ya fito, amma ya tuna bayan gaskiya sai ɓata. Kuma in dai za ka iya kallon waɗannan bayin Allah da taru a wannan wuri ka ce ba su yi gwagwarmaya a wancan wuri ba, ƙarya kai, to abu biyu ne: ko dai kai shege ne, ko kuma bakin uwaye ne ka. Ita ce maganar gaskiya. In dai kai ba shege ba, to kana da bakin uwaye. Amma bai yiwuwa ka yadda da cewa sun yi mu'amala tare da mu, amma yanzu abun da ya raba kuma ya raba, shikenan sai kowa ya nutsu ya kwanta lafiya, kowa babu mu ji ba ya ce kalas, kowa sai ya tsaya nan. So a Anka da mun ɗauko Murtala Kitaki muka ce shine ciyaman na Anka na wancan ɓangare, sai ku ƙaryata mu. Amma babu mai kallon Almustapha Yakubu Anka ya ce ba shine ciyaman na Anka ba. A Mafara da muka zo, da mun ɗauko, ya sunan shi, Murtala, wancan tsohon ciyaman ɗin Mafara, Umaru Gudure, muka ce Umaru Gudure ne ciyaman, sai a ƙaryata mu. Amma kowa san dattijo Alhaji Ɗauku Ɗan Binta shine ciyaman na Talatan Mafara. Babu mai kallon ciyaman na mazaɓan Makera Take Tsaba ya ce ba Ashiru Makera ba ne, ƙarya ka kai. So duk abin da za mu yi, mu tsaya akan gaskiya gare shi. Daga cikin ku nan a mazaɓan Mafara, ba mu ce duk ciyaman na mazaɓan Mafara, na mazaɓan da cikin Mafara 11 ya baro waccan tahiya ya dawo tamu ba. A'a, akwai ciyamomai, akwai ciyamoma na mazaɓu da suka biyo mu. Ko annan ina iya ganin ciyaman na Take Tsaba Makera, akwai ciyaman Mai Zuma Garbadu ko Ruwan Gora, yau Ruwan Gizo. To ga ciyamoman nan kusan guda huɗu nake gani tare da su nan wurin. A Anka akwai ciyamomin da suka biyo mu, ba mu ce ba su ba ne. Yau ga sunan Malam Kasimu, ai sakatare ne na mazaɓa a Anka. Sannan ba wanda muka ce ba shi ba ne. So da Allah muna so mu mutunta juna da mu da ku. Abin da kuke gani tsakani da Allah, idan ba ku ci mutunci mu ko ba ku nemi ku danganta mu da wani abu ba, za mu taɓa ba ruwanmu da ku wallahi. So ina kira gare ku da Allah ku tsaya wurin ku, mu ma mu tsaya wurin mu. Wannan shine mutuntawa ga alaƙa. Inda kuke can mu mun sani abinci kuke nema. Mu da Muke nan wurin kuma muna tamu harka namu, abin da sha muna kai shi muke yi. So da Allah muna kira gare ku, kowa ya tsaya wuri ne. Waɗanda suka taru a wannan wuri, ina muku addu'a da mu da ku, Allah ya mai da kowa cikin iyalin shi lahiya. Albarkar da ake cikin wannan tafiya, Ubangiji Allah ya sada mu da ita. Kuskuren da ke cikin wannan abu, Allah ya kauda shi, Allah ya kauda shi shi ɗan tsakaninmu. Wannan amana da muka ɗauko tsakaninmu da ku, Allah ya ba mu ikon sauke ta. Muna addu'a shugabanninmu a jam'iyyar APC tun daga matakin jiha har zuwa mazaɓa, Allah ya haɗa kawunan su, ya ba su ikon yi muna adalci. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Samun rikici da su, wanda yanzu in mun ce mun dawo mun haɗe da su, ba za ta yi mana daɗi ba. To ina ba ku tabbaci, insha Allah jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin sakatare da ya wakilci ciyaman mitin ɗin da mun kai, ya alƙawanta mana za a yi muna adalci, za a tafi da mu uwa ɗaya uba ɗaya. Abu na biyu, abin da nika so in ƙara ƙarfafa ku da shi, mai girma brigade commander namu shine Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. A ƙarƙashin jagorancin shi, lokacin da babanmu mai gidanmu ya bata APC, muna ta tangararo, a ƙarƙashin jagorancin shi ya ce ku zo ku zauna APC, za mu ƙarfafe ku, za mu taimake ku. Kuma ya yi muna alkawari a ƙarƙashin inuwar jagorancin shi za mu zauna, kuma zai muna adalci kamar yadda ya kai ma wanda sun ka fara siyasa tare. Domin lokacin da za mu zauna a garin Kano, sai da ya zo muna da asalin waɗanda sun ka fara siyasa Bungudu, waɗanda su a jagororin kwamitin shi ko yanzu, ya ce don ku shaida alkawalin da na ɗauka a gaban ku, waɗannan al'umma na jam'iyyar APC zan yi musu adalci kamar yadda zan yi muku adalci insha Allah. So muna roƙo ga Allah ya ciyar da jam'iyyar mu gaba. Jagororinmu tun daga Honorable Dr. Abdulaziz Yari Talatan Mafara da Honorable Minister Alhaji Bello Muhammad Matawalle, zuwa ga Brigade Commander namu wanda muka wannan tafiya a ƙarƙashin jagorancin shi, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, da dukkanin shugabanni na jam'iyya, har mu 'yan ƙanana wayanda za a kai har garin fa, Allah shi ba mu cikakken nasara ya samu amfani wannan al'amari. Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah shi rufa mana asiri duniya da lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da yan uwan 'yan siyasa daga Anka tahowa Talatan Mafara, da yan uwanmu ciyamomi na Anka da Talatan Mafara, muna godiya ga Allah da ya tara mu wannan wurin. Alhamdulillah, sunana Shehu Mai Zuma Sauna Ruwan Gora. In kana jina ko kana gani na, ka san wa a Shehu Mai Zuma, ka san wa a Shehu Mai Zuma Sauna Ruwan Gora. Idan ina yi ka sani, in ba ne ka sani. Alhamdulillah, yau ina sa ran yau 31 ga watan 9, 2000, 1 ga watan 10, 2022 da 5. Alhamdulillah, muna tare da iyayen gidanmu Alhaji Tukur Ɗan Binta, wanda shine dattijon amana kan amana ta da riƙe gaskiya. Mun ka sa sikeli mun ka auna da mai gidanmu ya ce ya ba APC. To mu ko Allah bai kaddare mu da wannan talalaɗiya ba. Muna nan daren da kyau, ba wai a abu cikin buhu ma mun ka sa mun ka kulle don ka wani abu hita. To alhamdulillah, kun san abin da mun kai, yan uwanmu ciyamomi waɗanda mun kai gwagwarmaya, kowa ya san ƙato bayan ƙato. Waccan da mun kai makamniya ta mun kai ba mu da ido. To Allah subhanahu wata'ala yau ya ba mu idanu, mun san inda mun kai. Muna kira ga 'yan uwanmu mu haɗa kanmu yadda mun kai waccan mun ka jajance, ko a'a ko a'a, ta bakin Bahaushe ce ko a mutu. To can dai kun ka ce ko a ire ko. To mu yi wannan kan tsakani da Allah, kamar da mai jawabi ya ce za a riƙe mu amana. To mu amana muke son a riƙe mu, mu ko za mu tsaya tsakani da Allah mai tafiya APC a ƙarƙashin shugaban tafiya Alhaji Dr. Abdulazizi Yari Abubakar Marahon Sokoto, ni ko na ce mai zuciyar APC, ba Zamfara ba ma Najeriya. In kana so, in ba ka so, Abdulaziz shi a zuciyar APC. Don da Allah ya yi shi, ya za kai? Idan Allah ya yi ka, akwai mai walwale ka? Babu shi. To mu ko muna nan insha Allahu. Dama yan uba na ka sa ana ɗan samun saɓani da yan uba da yan uba. To ba to Allah ya ba mu iko muka haɗa kanmu. Allah ya da ka kawo mu nan lafiya, Allah ka mai da mu gida lafiya. Abinda addamuwan mu cikin jihar Zamfara, Allah ka sani, ka yayi mana, ka yi magani.
Mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya kawo mana waɗannan shugabanni nan domin mu sadar da zumunci da tabbatar da zamanmu cikin jama'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Yari Sanatoriya da Dr. Bello Matawalle, ministan tsaro, tare da shugaban tafiya kuma Zanna. Alhamdulillahi, ba mamaki ba ne wannan mutum ya ɗauko kaya ya ce ya gaji, sai kai ka ɗauki abinka ka iyar. Mu da ma muna nan APC, ba wai a ɓangare muke ba, a APC ta mun ka riƙe abin mu jinjinjin, kuma ba ɗauke an ka ba mu mun ka riƙe ta ba, haka mun ka riƙe ta tare da ƙarfin da Allah ya ba mu. Idan ba a manta ba, kamar yadda wani bawan Allah ce, ƙato bayan ƙato, wane ne an ka ba kuɗi? Amma aƙida ce da an ka cusa muna ta amana, mun ka riƙe ta, wadda za mu lumka nan gaba abin da ya yi haka, domin kowa san abin da a shugabannin ga guda uku. Idan an ce Abdulaziz Yari, ka sani wane ne, ko miya aikin shi, ba sai an haɗa ma ba. Idan an ce Dr. Bello Matawalle, ka sani, shugabanni ne na gari, ga ƙaramin su Zanna. Don haka insha Allah muna tabbatar maku da cewa muna na APC in Allah da kuma za mu ci nasara, tun da nasara wake ba da ita? Allah Subhanahu wataala. Shine Allah Subhanahu wataala ya ce, "Inna Allaha ma'as sabirin." Allah yana tare da masu hankuri. To mun yi hankurin, kuma Allah shi sadar da mu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Barka da zuwa wannan wuri mai albarka. Sunana Ashiru Salisu Makera, tsohon ciyaman na tafiyar Kabiru Garba Marafa. To alhamdulillahi, kawai yadda shugabanninmu suka yi maganganu, maganganun gaskiya sun man daɗi sosai. Ba mun taru wanga wurin ba ne don ci ma wani mutunci ko cin zarafin wani. A'a, mun zo ne mu sada zumunci, sannan kuma mu barantar da kanmu daga tsohon mai gidanmu Sanata Marafa, domin can inda an kai to kowa ya san mu. Ni ciyaman ne a mazaɓin Makera Take Tsaba, sannan a ɓangaren social media gwargwadon hali kowa ya sani, ya san rawar da muka taka da waɗannan bayan Allah tun 2018. Domin mun ce mun bata hayar Sanata Marafa, to dole ne a yi mana uzuri, domin shi akwai dalilin da yasa ya bar APC, mu kuma akwai dalilin da yasa mun kasa APC. To bisa waɗannan dalilan ya kamata a yi mana adalci. Sannan kuma ko da mun ce mun bar wannan Marafa, to mu wata yan Marafa mu ka biya bashi, ba bin mu bashi akai ba, mu ka biya bashi wallahi. Dan bashin da sun ka ɗauka wallahi ba su iya mu shi, illa dai tun da hamun mu ka biya su bashi, tun da hamu ka biya su bashi, ta mun yahe masu. Sannan kuma wanda kaka biya bashi yana da bakin magana zuwa ci zarafin ka zai ci? Bai da bakin magana. To saboda haka mu mun bata head Sanata Marafa, mun taho wannan tafiya, muna nan cikin APC. Sannan kuma duk da mun san cewa a Talatan Mafara babu yan Marafa ma yanzu, dama mu ne ka ta yan Marafa a Talatan Mafara, kuma mun san da an rinjaye mu, illa ya irin abin gane da aka cewa barawo da sallama, ƙarfin hali ne barawo da sallama. Mun dai riƙe muna ta yi. To yanzu mu da mu dama mu ne kayan tahiya, kuma mun bari, mun zube, mun aje. Saboda haka alhamdulillahi, ina fatan daga ƙarshe saƙon da nake son in isar zuwa ga waɗannan jagorori, cewa da Abdulaziz Yari da Matawalle da shi Zanna, saƙon da nake son in ba da zuwa gare su, waɗannan bayan Allah jagororinmu na wannan ɓangare, ina so su riƙe su amana, su riƙe su jamau, domin duk gwagwarmayar da aka yi Gidan Kabiru Marafa wallahi babu kamar su. Duk wanda ya bugo gwagwarmaya 2018 ya san su, ya san aikin da suka yi, ya san abin da suka yi. Wallahi waɗanga mutane ba mutanen watsawa ba ne, mutane ne waɗanda ƙohohi ne sun riga sun balle, babu injiniya ko kafintan da ka iya mai da su, ko ba haka ba? Saboda haka muna kira ga waɗannan jagorori su riƙe waɗannan jagororin amana, don mun san su, mun san irin aikin da suka iya yi. Saboda haka mun san amfanin su, su ne neme mu ga ta kuma dama ita ta hiya mutum wanda a jajirtacce ce taho mu ta yi, ba za ka yi shakku ba, za ka zo ka yi ta. Saboda haka muna yi kowa fatan alheri, muna son Allah Ubangiji ya mai da kowa gidajensu lahiya.
To, muna kuwa? Salamu alaikum. To, abinda yake suna Alhaji Abubakar Tsoho Bagega, chairman. Lokacin ina zaman kuma algon sadda an kai zama shugaban ciyamomi na Anka Local Government. To, kafin in ce wani abu, Mijin Yawa, Kasida, kun riga kun san mu, mu yan aƙida ne. Idan lokacin duk da mun ka ce za mu abu, za mu yi. In mun ka ce ba mu yi, ba mu yi. Tunda kun ga kuna tare da mu tun lokacin da mun ka fara da ku, har yanzu muna nan tare da ku. Wai tsakanin da Allah, yadda mun ka riƙa ku, ku riƙa mu tsakanin da Allah. Sannan mun ba tahiyan Marafa, mun koma ƙarƙashin Abdulaziz Yari da Matawallen Maradun da Zannan Bungudu. Muna nan tare da shi daram. Kuma duk wani wanda ka ji ya ce ma wai yana tahiyan Marafa Anka Local Government, wallahi ƙarya ya kai, ƙarya ya kai wallahi. Sai ya ga cin mutunci sannan zai zuwa ya faɗa muku gaskiya ya dawo cikin mu. Don da wa za su yi wallahi. Suna nan suna ba mu mari cewa za su dawo wurin mu. Mun ka ce to sai mun yi lissafi, in mun ga muna iya da ku mu da ku. Idan mun ga ba mu iya da ku, za mu bar ku ƙasa. Saboda duk ka ga mutum na laɓaka ya ga cin mutunci can sama. To sun yi biyan mu, sun yi biyan mu, amma mun faɗa mu shugaban mu ya ce to ba cewa za a yi ba a yi da su ba. A bi a hankali a samu waɗanda ya zan yan amana a sa su cikin mu, mu tai tare da su, domin don ku da kuke mayan mu can sama, tunda an yi hasaye kenan. Tun daga jiha ya dawo lokacin gama ya zo ward, kaga an yi hasaye. Babu wani abin da za a yi, an kai ƙarshe. Iyaka abin da za mu roƙo gare ku, don Allah da za mu biya ku, ku yi muna adalci. Duk abin da kun ga mun yi kuskure, don Allah ku kira mu ku yi mana magana, ba daidai ba ne, ba mu kai ƙarshe ba. Mu yi a kyautata muna don Allah don Annabi, da mu da masu biyan mu, tunda mu ku shugabannin mu ne. Akwai na local government, akwai na ward. To na ward wanda muke tare da su, kaga idan mu kun kai muna adalci dole mu mu yi musu. To mun
Salamu alaikum. To, bakinmu, Ubangiji Allah lokacin Kabiru Marafa, kowa ya sani bakin gwargwado, alhamdulillahi. Mun yi iyayenmu, mun yi iyayenmu, wallahi Allah ya taimake mu, Allah ya hidda mu wannan kumiya, Allah bai sa mu cikinta ba. Yanzu kuma ga muna cikin APC gadan-gadan, wallahi ni uba ne ga APC cikin garin Matuzgi da gewaye. Kuma alhamdulillah, kuma ban hita ba, Allah bai kaza man wannan talalabiya ba wadda zan yi da ni da mutane na, wallahi Allah ya raba mu, ko ba haka ba? Alhamdulillah muna tare. To kuma ba idan haka nan mun ɗauki alƙawarra ga mutanenmu, kuma muna fata Allah ya ƙaddarci manyanmu, Allah ya taimake su, Allah ya biya mun buƙatunmu. Muna nan cikin APC ƙwarai da gaske. Nan Mahara an yi ciyamomi waɗanda suke jagororinmu, wallahi tallahi tsakani da Allah, in ba wani abu ba, wallahi tallahi babu wanda ya kai mai gidanmu Alhaji Tukur Ɗanbinta. Tsakani da Allah da Annabi, babu wanda ya kai gare shi. In kuma akwai shi, da nan zuwa kwana 2 a faɗe shi. Ko ba a iya faɗi ne yau, da nan zuwa kwana 2 a faɗe shi. Tsakani da Allah. Ko mun gode, mun gode, mun gode.
Wannan taro a garin Talatan Mafara. Masu girma 'yan kwamitin jiha, chairman na kwamiti a Shamsu Kasida, da sakataren kwamiti Abdulkadir Mijin Yawa, da Tukur Wali Bungudu, da sauran 'yan kwamiti daga jiha, camoma na local government da camoma na mazaɓu, sauran mata da maza, social media, 'yan jarida, dukkaninmu Ina yi mana fatan alheri yadda muka zo nan lafiya, Allah shi mai mu gidajen mu lafiya. Kuma wannan abun kamar da aka waɗi, abin da shugabanni na waɗi, tabbas hakika haka ne. Mu da ma 'yan gidan Marafa an san mu mutane masu aƙida, ba kuɗi ba, ba wani tashin hankali ba. An sani in tashin hankali muna iya yi ne. Kuma mu ga dukkan abin da za mu yi ba mu da tsoro ko fargaba, saboda mun san tsakaninmu da Allah muke yi shi. Su sun san mu, mun san su, sun san abin da muka iya yi, kuma sun san kowa a mutanen gidan Marafa. Da don haka ina ƙara jaddada muku da cewa bayanin da mai girma chairman na wannan kwamiti ya yi na cewa tabbas shugabannin jam'iyya ta APC sun yi alkawali akan cewa za su riƙe mutane bisa ga amana. To ina kira gare mu mu riƙe amanan nan da aƙida wadda muke gare bisa gare ta, don aƙidan nan da amana ita kawo mu yanzu, ita ta kawo mu yanzu. Da wannan da ƙarshe nake yi mu kowa fatan alheri, yadda aka zo lafiya, Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum.